Assalamu alaikum. Akwai wani lokaci da nake ba da labarin cewa na samu tawaye guda biyu. Idan na ce ma ina faɗa mutum cewa na samu tawaye guda biyu, sai a yi farin ciki, ah, masha Allah, subhan, masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Amma idan na ce na samu 'ya'ya guda biyu maza, sai ka ji farin cikin ya ƙaru bisa ga nada. Saboda me? Saboda su maza ne. Na'am, ana son a yi farin ciki, amma su ma karan kansu 'ya'ya mata ya kamata a yi musu farin ciki wanda ya dace da su, saboda a ƙarshe dai dukkansu ni'ima ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bamu. Da haka ka samu namiji, ka samu mace, dukkansu kyauta ce daga Allah. Ba iyawarka ce, ba gwanintarka ba ce, ba wai kai kana da ƙarfin da za ka yi haka ba ne. La, wani yana nan da miliyoyin kuɗi, wata tana nan da miliyoyin kuɗi, amma kuma ta kasa samun wannan kyautar saboda ba kuɗi suke ba da su ba. Abadan, kyauta ce, baiwa ce daga Allah, Allah yake bayarwa ga wanda ya so. Da haka idan ka samu, ka gode Allah, sannan kuma ka roƙe shi ya baka daman da za ka tarbiyyantar da su, ya baka daman da za ka ciyar da su. Saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, idan ka samu 'ya'ya, kar ka yi baƙin ciki, kar ka damu da abin da za ka ciyar da su, saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce, "Nahnu narzuquhum wa iyyakum." Duk da cewa shi ma irin wannan yana buƙatan tsari. Komai yana da dalili, 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Kar mu yi mu zo mu zauna a gida mu ce Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta su. La, dole sai ka tashi da kanka ka nema kafin nan ka ga Allah ya maka tawfiƙi wajen ciyar da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.